Kana a gida ne, kana wajen aiki ne, ko ma kana ta a sama hanya, ko kana wani abu, ya zamo dai ka ba lokaci muhimmanci ta yadda za ka yi wani abu da za ka ƙaru da rayuwarka ko addininka. Kada lokacin ka ya a banza ba tare da ka amfana da shi ba, wato a cikin zaman da kake. Kawai ya ta awoyi suna ta wucewa ba tare da kai ka ƙaru ba ko ka yi wani abun da kai za ka ci gaba da rayuwarka, balle wani amfana da wannan. To lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum. Kenan za ka iya wani abun da zai amfane ka a rayuwarka ta duniya ko ma amfanin ya kai har ga rayuwarka ta lahira. Idan kai wani abu wanda za ka samu wata lada mai girma wadda za ka iya wato har bayan rayuwarka ko ba ka duniya, wannan abun zai samar da wato za ka samu ladashi. Misali, ka yi wani abu wanda ko bayan ranka za a samu a ƙaru da wannan abun, za a ci gaba da amfanuwa da shi kenan. To kaga lada har bayan mutuwarka za ka iya wannan. Kenan ka bar wani abun da ake amfana da shi. Sai ce kuma ya zamo maka wani abun da za ka samu wato amfaninsa ko bayan ka mutu, saboda kullum lokaci yana tafiya. In har yau kai ne, to tabbas gobe ba kai ba ne. Kuma ya kamata kowa ya sani cewa ita fa duniya kamar makaranta take. A ranar da zaka wato a ranar da ka zo, a ranar wani za ya ƙare ta. Kenan duniya kamar makaranta ce. Kai lokacin da yau ka shiga aji na ɗaya, wani shi kuma ran ya ƙare ajin da yake ya gama karatu. To wannan shi ake kira da lokaci ko zaman duniya kamar makaranta ne. Wato shi ne yake cewa ya kamata kowa ya sani cewa ita fa duniya kamar makaranta take. A ranar da za ka zo, to a ranar ne wani za ya ƙare ta. Kuma ka sani cewa a da baya an yi wasu mutanen, wato sun zo sun wuce har aka zo gare ka. Haka kai ma za ka zo ka wuce, wasu su zo, wato wasu su zo a bayanka kenan. Da an yi lokacin da kai ba ka raye, ba ka duniya, wasu ne ke cikin duniya suna sarrafa abin da suke yi, suna abin da suke so. Amma lokaci ya zo ya wuce da su, aka yi kawai ba a yi su ba. Sai dai ka ji labari an ce da su wane sun yi kaza, da wuri kaza an yi kaza, da an samar da kaza. Yanzu duk abin ya wuce, da wanda suka yi abin da abin da aka yi da inda aka yi, duka tarihi ya wuce da shi. Haka zo gare ka kai ma yanzu kana raye kana duniya, to kai ma sai a zo wani lokacin da kai ma naka zamanin zai wuce, sai dai na bayan ka su ji labari ko a ce ai wuri kaza an yi kaza ko su wane sun yi kaza da sauransu. To haka duniya take. Ranar da kai za ka yi wani abu, kana ganin kai ran nan ne kake da lokaci ko kuma kake da dama ta wani abu, za ka yi abin da kake so, to wani nashi lokacin ya wuce, damar shi ta riga ta ƙare, sai dai labari. To kai da kake da lokaci a yanzu, ya kamata ka yi abin da ya kamata ka yi. Kada ka ɓata lokacinka ba tare da ka fa'idanta da wani abu ba a rayuwarka kenan. To shine sai ya ce wato bayan mun ji bayani akan cewa duniya kamar makaranta ce, ga misali da aka kawo cewa duniya kamar makaranta ce, ran da ka zo kai, to ran nan wani za ya ƙara wannan makaranta. Wato haka dai duniya take kasancewa. To sai ya ce a da an yi wasu, ya kamata ka sani cewa wato a da baya an yi wasu mutanen da sun zo sun wuce har aka zo gare ka. Haka kai ma za ka zo ka wuce, wato wasu su zo. Haka ne duniya take kamar yadda Allah ya tsara ta. Kai dai kada ka yi wasa da lokacinka. Wato kada ka yi wasa da lokaci da ko wato kada ka yi wasa da lokaci ko kusa kenan. Ya ce kai dai kada ka yi wasa da lokaci ko kusa, wato ka kasance kana ba lokaci muhimmanci kenan. Kada ka yi wasa da lokaci. Sai ce ko ka san mahimmancin lokaci a rayuwarka, to lalle ne da wato da ko ka san mahimmancin lokaci a rayuwarka, to lalle ne da baka yi sakaci da shi ba. Da ka san kenan muhimmanci a rayuwarka, to da lalle baka yi wasa da shi ba kenan. Wannan kawai yana maka tambihi ne, yana tunatar da kai wato kasancewar lokaci na da muhimmanci, ka bashi muhimmanci, ka san darajar shi a wajenka. To sai ce da ka san muhimmancin lokaci a tare da kai a rayuwarka, to da baka yi wasa da shi ba. Saboda cikin shi ne zaka iya samar da komi, zaka iya komi a rayuwarka ka ci gaba. In karatu kake, zaka iya samun ka nemi ilimi, ka yi karatu mai zurhi. In aiki kake, zaka iya yin wani aiki wanda zaka karu da shi. In sana'a ce, zaka iya inganta ta, ka samar da wani abun da zai kawo ma ci gaba. Haka dai duk wani abu da kake a rayuwarka, to da lokacinka zaka yi amfani ta yadda zaka samar da wani abun da zai amfane ka a rayuwa, a addini, da kuma al'ummar da kake, da kuma ƙasarka da sauransu da.